Da zafi zafinta a halin yanzu, shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya janye kai hari nuclear facility ɗin ƙasar Iran, wanda halin yanzu wasu mutanen suke ganin cewa fa wannan yaƙi ya ci Donald Trump ne, ya rasa inda zai sa kansa, inuwa, ƙuna, rana, zafi, cikin gida ba daɗi, waje ma ba daɗi, an ishe sa. Idan ba ku manta ba, jiya nake gaya muku cewa Donald Trump ya yi barazana zai kai hari kan power plant ɗin ƙasar Iran idan bata buɗe Strait of Hormuz ba. Har nake ce muku biyo ni zan gaya muku me ya faru. To a halin yanzu fa ta faru. Donald Trump ya ce ya fasa kai wannan hari sai nan da kwana 5. Kuma duk wannan na zuwa ne fa kusa da zazzafin martanin da ƙasar Iran ta yi masa, amma ya ce ba fa wannan martani ne yasa ya fasa ba, akwai nashi dalilin. Inda ƙasar Iran fa ta gaya wa America cewa kun kai mana hari makarantunmu da asibitocinmu, ba mu muku haka ba saboda mun san mutuncin ɗan adam, amma idan ku kuskura ku kai mana hari power plant ɗinmu, za mu yi muku irin abin da kuka kai mana, sannan za mu rufe Strait of Hormuz gabaki ɗaya ma za a rufe ta. Nan take fa aka jiyo shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin na bawa shugaban ƙasar America shawara kada su kuskura su kai hari kan power plant ɗin ƙasar Iran. Mun a cewar safa idan har aka yi wannan kuskure aka kai wannan harin, komai zai iya faruwa yanzu ma ya a kaya. Mun kamar yadda kuke gani fa, sama da energy site guda 40 a ƙasashe tara na America gabaki ɗaya halin yanzu an lalata su tun kafin yake nan. Wanda faruwa hakan ke da wuya fa, duk wanda yake stock market ko forex ko crypto zai ga yadda dala ta yi wani sauka. Kamar yadda kuke gani, wannan USD ce ta karye haka. To mun tuna kaɗan bayan haka fa kenan sai aka jiyo shugaban ƙasar Amurka ya fito ya ce ai a halin yanzu an fara samun matsayin zaman lafiya tsakanin Iran da America, cewa an shafa kusan kwanaki 2 ana tattaunawa ta zaman lafiya, saboda haka halin yanzu ya ɗage kai hari power plants ɗinsu. Wanda wasu mutanen su ya ganin cewa fa tunani ya ga cewa fa idan fa ya aikata wancan abin fa komai zai iya faruwa, sai ya ɗage. Yayin da masana yaƙi suke ganin cewa a'a, ba wai fa tsoro ya ji ba, ya yi wannan ne saboda a samu zaman lafiya. Kamar yadda ya faɗa, ya ce sun tattauna ne kuma ana neman zaman lafiya. Kamar yadda kuke gani, ya ce ya ba wa ma'aikatan yaƙin ƙasar Amurka umarnin kada su kai hari kan nuclear facilities ɗinsu da kuma power plants ɗinsu. Mun a cewarsa yanzu fa ana teburin tattaunawa ne, yanzu za a tattauna, za a samar da zaman lafiya kamar yadda kuke gani. Babban abin da mutane suke tambaya a halin yanzu shine wace irin tattaunawa ce wannan? Kwana ɗaya ma da ya gabata ya ce kwana 2, amma kawai yaƙi ake yi. A kwana ɗayan da ya gabata ne fa yake barazana cewa zai kai hari wancan nuclear, wancan power plant ɗin, yanzu kuma ya ce wai kwana 2 ana tattaunawa. Wanda idan muka kalli wannan lamarin ta wani ɓangaren, za mu ga kamar Donald Trump yana so ya tsaye da wannan yaƙi ne, baya son abin ya ci gaba da tafiya. Mun wannan yaƙi ya fa wuce yaƙin bindiga ko kuma wai missiles, yaƙi ne na economy. Economy ɗin ƙasar Amurka yana cikin ɗan lukutan yanayi a halin yanzu. An daina siyan mai da dala, kuɗin da ake kashewa a wannan yaƙin petrodollar dama a halin yanzu fa yana neman ya mutu. Yaƙin da ake yi kullum ana kashe dala biliyan 2. Ga 'yan majalisun cikin gida sun takura wa Donald Trump ko ina ba sauƙi. Ga spokesman na ƙasar Iran yana tsokai shi yana cewa, "Donald Trump, you are fired. You will understand this language. Thank you for your attention for this matter." To ala ne, kamar yadda aka saba, duk wani abu sabo da ya fito zan zo in sanar da ku, saboda ku cika da bibiya. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah ya cikin iyayenmu, mu haɗe a bidiyo na gaba.
Hey Trump, you are fired. You are familiar with this sentence. Thank you for your attention to this matter. The Central Headquarters of Khatam al-Anbiya.
To jama'a, a halin yanzu fa saura ƙasa da awanni 15 ko dai yaƙin duniya na uku ya fara ko kuma Donald Trump ya ji kunya a duniya. Domin idan ba ku manta ba, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya ba wa ƙasar Iran awa 48 su buɗe Strait of Hormuz ko kuma ya kai munanan harara akan tashoshin makamashi na ƙasar Iran, inda ƙasar Iran ta ce wallahi kada ma ya kuskure ya fara. Domin ƙasar Iran ta ce idan har ya kuskure ya aikata wannan aiki, to wallahi duniya ma sai ta san an yi, ba ma iya Amerika ko Isra'ila ba. Sai dai babban abin da ake tsoro a halin yanzu fa shine cikar waɗannan awanni 48, komai zai iya faruwa. Domin sanin kanku ne, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump wani lokacin yana da ɗau taurin kai, duk da yake ya san cewa wannan aiki fa ba mai sauƙi ba ne. Karɓar ikon Strait of Hormuz daga sojojin ƙasar Iran ba ƙaramin aiki ba ne, ba abu ne mai sauƙi ba, duniya ma ta shaida. Duk da yake fa sojojin ruwan ƙasar Amurka suna da matuƙar ƙarfi, sannan suna da gogewa, suna da sani akan aiki, amma ba lallai su iya wannan aiki ba. Domin rahotannin da suke yawo a halin yanzu fa, ƙasar Iran ta shafa sama da shekaru 40 tana waɗannan dabarun yaƙi, tana haɗa waɗannan strategy. Kun ga kuwa babu yadda za a ce kawai tsilin wata ƙasa a gefe ta zo ta karya waɗannan abubuwa, ta zo kawai ta ƙwace mashigar Strait of Hormuz. I don't think so, domin su ma sojojin ƙasar Iran fa ba haka suke zaune ba, suna da technology irin nasu da suka kera a gida. Halin yanzu nake muku wannan magana, duniya ta tsaya ne cak, gidajen jaridu sun tsaya cak suna jiran su ga menene zai faru bayan waɗannan awanni sun cika. Donald Trump zai yi invading waɗannan gurare da ya faɗa ne ko kuma dai zai haƙura ya ƙara neman wata mafita? Dan har shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi invading waɗannan gurare, to akwai matsala, domin ƙasar Iran ta ce ba za ta zuba ido ba, ba za ta tsaya ba, kuma tana cika abin da ta faɗa. Don kuma ya yi yunƙurin ƙwace wannan mashiga, domin a halin yanzu fa wannan tare mashiga da aka yana yi wa ƙasar Amurka barna matuƙa sosai. Domin idan ba ku manta ba, ƙasar Iran ta ce duk wani jirgi da zai wuce sai ya biya dala miliyan 2, kuma ba a dala ba, a yuan, wato kuɗin China. Duk ba ma wannan, babban matsalar da ake fuskanta a halin yanzu, waɗannan jirage da suke go slow suna son su wuce ba su da kuɗin China, wato yuan. Gabaki ɗaya system ɗin sa an ɗora su ne akan dala, ba su da kuɗin China, ballantana su biya dala miliyan 2 nan su wuce. Kun ga kenan in ma dai a je a nemo kuɗin China nan ko kuma a ci gaba da tsayuwa, dala Amurka a halin yanzu tana fuskantar barazana sosai.
Kuma ga waɗanda za su iya tunawa, na gaya muku idan za a yaƙi, shi yaƙi ba fa sojoji ba makami ne ƙarfi ba, tattalin arzikin wata ƙasa shine ƙarfi. Daga lokacin da aka ce an kare tattalin arzikin ƙasar Amerika, Amurka ta gama yawo, ta gama shure-shure, sai kuma mutuwa. To ala halin dai babban abin da zamu jira a halin yanzu shine mu jira mu ga waɗannan awanni sun cika cif, mu ga me Donald Trump zai aikata. Kuma kamar yadda kuka sani, duk wani abu da ya aikata, duk wani abu da ya faru, zan zo in sanar da ku a wannan page na, saboda ku ci gaba da bibiya. Mu haɗe a bidiyo na gaba.